Masha Allah. An manta wajen? Lallai hutu ya yi hutu. Ana cikin awwal sajidina. Yawwa. Shafi na nawa? 47. Ina ganin za mu tashi. Shafi na 47. A tsakiyarsa za a ga wani waje da aka ce naƙala Yahaya. Ko? Mu tafi? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. In ba a manta ba, muna cikin awwal sajidina ne, kuma mun yi kusan karatu uku a ciki awwal sajidina. Wancan sati mun tashi sun makana awwal shay'in faradallahu min shara'i'il islamiyya alaihi al-iqraru bit tauhidi wal bara'a min al-awthan. Shi muka ko muka zo muka yada zango a inda ake cewa abin da ya shafi abin nan, sai da Khadijatul Kubra salamullahi alaiha tana tsayawa, annabi ya tsaya, Muhammad ya tsaya, wa kalfahu Khadija wa Ali. Yake cewa yu'adduna salata fil masjidil harami raki'ina sajidina lillahi al-ahad innaha abin nan, menene ake cewa, bawwabata yawwa me saura alal wazaniya. Wannan bawwaba ce, ma'ana shine mabudi, farkon hanyar saura ta akan abin da ya shafi a wasaniya, bautar gumaka kenan. Kuma mun tsaliƙar tagayiri, kuma matsinka flashin ne na samun juyi da canji da za a yi. An lura nan muka yada zango. To yau za mu tashi inda ake cewa naƙala Yahaya bin Atiƙil Kindi. Yahaya ɗan Atiki Alkindi yayo naƙali. Naƙali kamar ka ɗauko abu a wani littafi, shine ake cewa naƙali. Ya ciro shi daga nan zuwa nan, shine naqalahu min kitabi kaza ila kitabihi ko fi kitabi kaza. Shine sai ke ce mana qala haddathani abi Yahaya dan Atiki Alkindi. To Atiki Kindi din shine ya ce babana ya zantar da ni. Kala ya ce kuntu jalisan ma'al Abbas, wata rana ina zaune tare da Abbas amman manzon Allah bin Abdul Muttalibi dan Abdul Muttalibi bi Makka, a Makka, bil masjidi, a gaban Masjidil Haram, qabala an yadhhara amru Rasulillah, tun kafin al'amarin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Ma'ana annabi yana nan ya zo da da'awa, amma kafin da'awarsa ta bayyana, ya ce wata rana ya je wajen Abbas, suna zaune ƙofar gida jikin Masjidil Harami, sai yake ce mana faja a shabun, sai ga wani matashi ya zo. Fa nazara ila sama, sai ɗaya kansa sama ya kalli sama, shi wannan matashi da ya zo. Hina halaqati sham, lokacin da rana ta karya, in rana ta je tsakiya to inda dan yi zawali shine halaqatul abin da ya shafi asham, lokacin da rana ta karya. Sun mastaqbala Ka'aba, da ya dubi a rana ɗin nan lokacin ta yi zawali, sai ya juya ya dubi Ka'aba. Faƙama, ya miƙe, yusalli, yana yin sallah. Faja a gulamun, wannan matashi yana cikin sallah, sai ga gulamun, wani yaro ya zo. Jama'a, idan aka ce matashi, kamar da za a kwatanta shi? Kamar Malam Badaru? In aka ce gulamun ba, kamar da kamar Abu Talib?
Shi ne shi a gulamu kama Abu Talib ko gulamun ya bi shi wannan ya zama sagirin kenan. Na'am. To gulamun mu ce kamar wa wannan ya sunan sa wannan? Eh, Ruhula. To bari mu ce Musa al-Kazim. To shikenan, bari mu ce gulamun, sai wani yaro ya zo kaman Musa, wanda dai misali takalifi bai hau kansa ba, shi ko shabun wanda takalifi ya hau kansa ne, shikenan bambanci. To sai ke cewa sai ga gulam, wani yaro ƙarami ya zo, faqama an yaminihi, sai tsaya a damar shi wannan shabu din matashin. Sun maja'at imra'a, sannan sai ga wata mata ta zo ita ma, faqamat, sai ta tsaya. Kaga ba a ce sun maja'atul ajuza, ya tsohuwa ta fito tukuf tukuf, an lura? Sai ga sai wata mata ta zo, faqamat kalfa huma, ita kuma ta tsaya a bayan su. Dama kaga in za a yi jami'i da babban mutum da ƙaramin yaro, ko mata mace ɗaya maza biyu za a jami'i, a mazan ɗaya ne liman, kaga su za su jera kenan, ita kuma sai ta tsaya a bayan su. To haka nan ma aka yi, Imam Ali ya tsaya a daman manzon Allah, ita kuma sai da Khadija Kubra ta zo sai ta tsaya a bayan su. Yawwa, faja'at imra'atun fa abin nan faqamar kalfahuma, sai ta tsaya a bayan su. Faraka ashabu, sai wannan matashi yayi ruku'u. Faraka al-gulamu wal mar'atu, wannan ƙaramin yaron da ita mata su ma suka yi ruku'u. Sun marafa'a abin nan farafa'a, sai wannan shabu din sun marafa'a shabu, amma bai ka shabu ma'ana. Farafa'a su biyu, da ita wannan gulamu da ita mata, su ma sai suka dago. Sun masajada, sai ashabu din ne ya sujada. Fasajada, su ma su biyu sai suka sujada. Fa qultu, sai nace, ya Abbas, ya Abbas, amrun azimu, babban al'amari. In ji bako kenan, dan gidan Atiqul Annakai, Yahaya kenan. Shi Yahaya sai ya ce, Atiqu din sai ya ce, sai na ce amrun azimu, babban al'amari. Fa qala al-Abbas, sai Abbas ya ce masa, a ta'arifu hadha shab, baka san wannan saurayin ba? A ta'arifu hadha shab, ko ka san wannan saurayi ko kuma baka san wannan saurayi ba, ko mai ce ne? Fa qultu la, sai ya ce masa a ban san shi ba. Fa qala, sai ya ce, hadha Muhammad bin Abdullah, ai Muhammad dan Abdullah ne, bin Abdul Muttalib dan Abdul Muttalib, kaga dana ne kenan, inji Abbas. Ibn aki, yawwa kin juma, dan dan uwana. Atadri man hadha gulam, shi kuma wannan dan ƙaramin yaron ko ka san waye? Kun ga duk akwai kwashin ko? Sai ya ce masa a'a. Sai ya ce hadha Ali bin Abi Talib, shi kuma Ali dan Abi Talib ne, ibn akhi, shi ma dan dan uwana. Kaga abin duk a gida yake ko? Shikenan sai ta ya ce masa kuma, atadri man hadhihi almar'a, to ita kuma wannan mata ko ka san wace ce? Sai ya ce masa a'a aidan. Sai ya ce hadhihi Khadijatu bint Khuwailid, Khadija kenan yar Khuwailid. Yace inna ibna akhi hadha, dan dan wannan nawa, shi shabu din kenan, haddathani, ya ban labari. Wa bai labari? Abbas. Anna rabbahu rabbus samawati, cewa ubangijinsa, anna rabbahu, sai ka ce rabbus samawati wal ardi, cewa ubangijinsa ubangijin samawati sammai, wal ardi da ƙasai, amarahu bi hadha, shine ya umarce shi da wannan, bi hadha addini, shi ya umarce shi da wannan addini, wa huwa alaihi, kuma shi yake akai. Wala wallahi ma ala dhahar al ardi yawm al yawm ala hadha addini ghayr haula'i. Yace wallahi, a wala wallahi, ya ce kuma wallahi babu ma ala hadha abin da ya shafi ard, babu ko mutum ɗaya a doron wannan ƙasa, al yau, a wannan lokaci da muke ciki, ala hadha addini, wanda yake kan wannan addini, gaira haula'i, in ba wannan ukun ba. Da ta aka gaira hara ko harani, mutum biyu kenan ko? Sai aka ce haula'i, in ban wannan mutum uku, dawa dawa kenan? Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Kun ga su ne awwalus sajidina. To in ji Abbas, amma manzon Allah ba koye daga ƙauye ya zo, suna zaune, ya ga ana sallah, ya ga matashi ya zo ya tsaya jikin Ka'aba ya kalli sama, alamun rana ta yi zawali, wato lokacin wata sallah kenan? Azhar. Sai ya kiran sallah, ya iqama, ya kabbara sallah. Can sai ya ga wani gulam, ƙaramin yaro, ya zo ya tsaya kusa da shi, shi ma ya kabbara sallah. Can kuma sai ga sista ta fito, ita ma ta kabbara sallah. Sai ya ce masa, sai suna kallo tare, sai ya ce, kai Abbas, wannan wani irin al'amari, babban al'amari. Sai ya ce masa, ka san wannan saurayin ko waye? Ya ce a. Ya ce Muhammad dan Abdullahi ne, dan uwana. Ka gane wannan yaron kowa? Ya ce a, Ali dan Abi Talib ne, dan uwana. A ka gane wannan mata kowa ce? Ce a, Khadija ce bintu Khuwailid. Ya ce shi wannan dan dan uwan na wannan saurayin ya ce ubangijinsa wanda ya sama da ƙasai Shi ne ya umarce shi da wannan addinin da yake yi, kuma ya ce a doron ƙasa yau wallahi ban san mutum ɗaya ba da yake wannan addini in ba su ukun nan ba. An lura? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai da Khadija ta ɗau kofi a nan na masu cewa wai kwanan nan ma na ga wani mutum shi ma mara kunya, eh, mursisi yana bayani kamar ma kai da ganin sa ka san bai da kunya, san bai da gaskiya. Duk da a nan garin wai komanda ne shi na wata runduna da ake kiranta da rundunar kare shari'ar musulunci, kuma ana kiransa Shak da ɗan jan bakinsa. An lura? Ko jan baki ke sa oho, ba mu sani ba dai. Da ɗan jan bakinsa yana jawabi wai farkon wanda ya fara sallah bayan manzon Allah a duniya, ya ce sai ya dishi, sai ya faɗi wani mutum shine farko wai daga annabi sai shi. To ba mu san inda ya samu wannan ba. Sannan har wala yake cewa wai an yi wata rana ta doɗe ƙofofi, wai sahabbai kowa saboda zuwa masallaci da wuri, wanda jikin gidansa yake jikin masallacin manzon Allah, kowa sai ya ƙofa ta gidansa ake fitowa. Sai wata rana manzon Allah da umarnin Allah ya ce kowa ya doɗe ƙofar gidansa. Nawa aka bari jama'a? Tsakanin ku da Allah, haka ne? Ta Imam Ali aka bari? Kuma dama kun san haka? To amma shi wancan mutumin sai ya ce wai aka ce kowa ya daɗe ƙofar gidansa aka bar ta wani. Ba zan faɗa ba. In kun yi tsinci jawabin nasa yana nan a social media. In kana bin shafuffukan sa za ku ga jawabin da za ku ji wanda ya faɗa. Ni dai ba zan faɗa ba, ba zan je muku wana ba, amma dai ya faɗi wai ƙofar gidan wani. Sai na dinga jin kunya saboda mu tun muna yan ƙananan ƙananan muna karatu a islamiyoyi har farko farkon harkar nan, kuma shi ma da yana cikin harka, wakilin harka ne ma a wata unguwa na. An lura? Sai ya zama lokacin tawayiya, shi ma sai ya tafi, bai ma san me shi a balanta ne ma a ce kawai dai tawaye da yayi tawayiya. To tun wani lokacin muke jin labarin batun kulle kofofin kowa aka bar ta Ali dan Abi Talib, da batun yawmul ukhuwa da aka je Madina da aka hijira. Manzon Allah ya hada kowa da abokinsa, har Imam Ali ya ce ya Rasulullah, ka gama hada kowa da kowa, ni baka gwada min abokina ba. Ya ce anta akhi fi dunya wal akhirah. Ya ce ai kai ne abokina, dan uwana, duniya da lahira tare muke. Duk wanda ka gana hada su ma haka suke, haɗin ya haɗu. An lura? To ka kamar irin wannan duk mun daɗe muna ji tun a ƙananun wasu. Na ga mutumin nan wai yana jawabi kiri-kiri wai an doɗe ƙofar gidan kowa an bar ta wancan ko. To wannan ƙofar tasa da aka bari, Allah ya sa ya je ya shiga shi ma. Ko wata ƙofa, ai akwai wata ƙofa, to Allah ya kai shi wannan ƙofa. Amma mun dai mun san wannan ƙofa ta gidan ta zuwa masallacin manzon Allah, ƙofar gidan Imam Ali ne aka bari shi shi kadai. A cikin asbabun nuzul ma na wannan jami'i hawa, ka gani ko, yana daga cikin abin da ya shafi wannan jami'i hawa, wannan tauraron da ya silmiyo an ɗauka kamar yanzu ne a ce Isra'ila a ga wani tauraro, wani abu da haske shu ya zo gari, duk sai da aka firgita. Tauraron da ya gama yawo sai ya je kan ɗakin sai da Zahara, nan ya tsaya. Da ya tsaye, daga nan Allah ya waye, sai aka umarci manzo Allah da cewa a doɗe kowane gida. Wannan ɗakin da tauraro ya tsaya, wannan ƙofar gidan shi kaɗai aka yadda ta shigo cikin masallacin manzo Allah. Aka yi ta bikin dodiya. Amma kaga mutumin da ya mursisi yana faɗa, amma da ya gani shi ma maganganun da yake na rashin kunya ne, yana wai dariya, an ba ƙofar sai na ne na ce kai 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 kai, a lalle wannan an samu hanya. To a ce kai shugaban ka ba bai da manaƙi ba, bai da manƙaba, sai ta ƙarya, sai ta sata. In an gashi a ce ɓarawo, in ya ce ni ba ni ne ɓarawo ba, ya ce aka ce kai ne kaza naka ne, ya ce a to wa ya kawo ma wane ne, ya ce to kai turu ne kenan. Ko ai ɓarawo turu shi ne uban ɓarayi ko wai kuma an ce sai ka ce sai da na turu, ba su ce ba sai da na turu, wanda suke ta sata matsayi na Imamu na Ali suna ta bashi, sun tattara masa kala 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 duk na sata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ba su ji daɗi ba. To haka nan matsayin sai da gari to kubra ita ma da aka sata aka baiwa ya turu. Subhanallahi, shi kenan. To Allah ya kiyaye, Allah ya sa mutanen su dawo gaskiya. Kuna ji dai gashi yanzu mai littafi yana kawo mana jawabin nan ga wanda aka fara sallah da ita kafin ma a fara dawa. To shikenan, bari mu wuce. Sai ke ce mana inna ibn aqi, okay, bari an ba mu nan ba ko ya ce Muhammad bin Talha ash-Shafi'i, Muhammad dan Talha malamin Shafi'awa ne, a cikin littafin da mai suna Fusulul Muhimma, ma'rufin littafi ne a duniyar masu ilimi, fi ma'rifati ahwalil a'imma, Fusulul Muhimma fi ma'rifati ahwalil a'imma. An lura? To wannan shine sunan littafin da aka samu wannan magana a ciki. Ga shafi nan ya gawo ko shafi na 34 a nan magana take cikin Fusulul Muhimma da yake mujalladi 1 volume ne. Yace wani kalar Tabrisi, Tabrisi shi ma malami ne na sunna, kowa ya san shi, shi ma ya ciro, rahimahullah, Allah ya ji kansa, fi kitabihi, a littafinsa I'lamul Wara, wani littafi mai suna I'lamul Wara bi A'lamul Huda, sanar da talikai da jagororin shari'a, shine A'lamul Huda, I'lamul Wara bi A'lamul Huda, sanar da abin da ya shafi talikai shine wara, halittu gaba ɗaya, kowa da kowa ya san waye jagora, ba wai sai iya dan adam ba. Sai aka ce wara, ba ana cewa da wannan Allah sayyidul wara ba. In aka ce wara, kowa kowa da komai ya shiga ciki. To shine sai aka ce mana bi alamul huda, a sanar da su jagororin shari'a. Zalikal mashhad at-tarihi, wannan shine mahallin shahid a tarihi, al'azim, mai girma, aidan har wala. Wannan magana da muka kawo mahallin shahid ne a tarihi mai girman gaske. Gaira anna riwayat at-Tabrisi, sai dai ita riwayat at-Tabrisi ta kulu, ta ce anna hadhihi al-haditha, ita wannan haditha, shahadaha Aqiqul Kindi, ba Atiku aka ce ba, Aqiqul Kindi shine Aqiqu, fi Mina, ya je ta ne a Mina. Ko wancan ma Aqiqu ne ya ce, bari mun koma sai mu duba. Fi Mina, a Mina, fi mawsimil haji, a lokacin aikin haji. Wai a wani lokacin ne ya je wannan ita Makka din? Yake cewa wa anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kharaja min khaba'ihi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya fito daga cikin khaba'ihi. Khaba'ihi shine abin da ake yi na tanti na masu aikin haji. Sai manzo Allah ya fito daga ciki, sai ya ce ma abin nan, summa ittajaha nahawal bait, sai yayi wajen ita bait, abin da ya shafi Ka'aba din, Baitul Haram, ka gani ko? Fa salla, sai ya salla. Yace fa salla khalfahu Aliyun wa Khadija, sai Ali da Khadija suka zo suka yi irin sallar da yake duk duniya su ne musulmi kadai. Amma tambaya, manzo Allah ya taba aikin haji? Ya taba aikin haji kafin hajjin bangwana? Ai ba a taba ba. Hajjin bangwana shine na farko, shine na ƙarshe, dan ya gwada jama'a yanda za a rinƙa yi. To kaga wannan ruwaya ce, an ce a wajen aiki, lokacin aikin haji ne tun na jahiliya da suke. To kuma kaga manzon Allah bai yi abin da ya shafi aikin haji ba kafin na da aka yi wanda aka yi gadar. To daɗa jama'a, kun ji wannan batu ko? To su ma wa'ancan masu mursisi, Allah sa su yi wa kansa adalci. Ni ban ga daraja ba ka saci matsayin shugaban wasu ka bai shugaban ka, ai sai ama dariya ko? Yanzu idan wani a ce wani ɗan takara guda biyu, wani ya ci, wani bai ci ba, wanda bai ci ba sai a rinka kiransa da gwamna? Eh, sai a rinka kiransa da gwamna? To a rinka cewa is komi, eh.
Ana faɗa an mai da shi mahaukaci.
Kaga ya amai da ya zama ana mai izgiri. To kamar haka ne ba a gani ko? Kamar haka ne. To Allah ta'ala ka daidaita mu wannan mutane. Ba muna faɗa ba ne don cin mutunci ko wani abu, a hakikanin karatu ne muka gan shi. Kuma mutum in dai karatu zai na fi sabilillahi, ya duba tarihi, to zai gani. Sai ka ƙyale ma kowane abu a yanda yake, adalci kenan. Amma ka rinka a riga wani kana bai wani yana sawa, kamar yadda Imam Ali ya kawo a cikin wata huɗu ba tasa mai suna Shakshaqiya, yake cewa sun yi taƙammusin rigar da ba tasu ba. Kamar wannan yaron fa, sai ya ɗauko babban riga ta babansa da hularsa sai ya kifo. Za ta yi mai kyau? Zai iya sassaɓe ta in yi fita waje, ya sharo kwata, ya ebo wane ne. To su ma haka wannan riga ta Imam Ali, da ka san ƙaramin yaro ya sa rigar sarki. An lura duk girman su, duk tsufan su, haka Imam Ali ya siffanta, ya ce sun yi taƙammusin rigar da ba tasu ba. To ka gani ko? Sun ɗauki matsayin da ba nasu ba. In an zo da mas'ala ta addini, sai ga mutum yana zazzare ido. Ya kai magana yake ce, ina ruwan ba kai ne halifa ba, ka amsa masa. Ya ce yi wallahi. A kyalkyale da dariya, ce ku ce masa ya dawo rana ya tafi. Ka ji kamar alƙali. A ce ku ce ya je da sai rana, sai sati ya dawo, ce su wallahi in ba su amsa ba, ba su tafi ba. Kuma wallahi ba su musulunta ba in dai ba su amsa ba. Kuma sai a ce to ku je ku kirawo Abul Hasan. A ce Allah ku ce Allah ba in ba ya zo, ka san ai mutane da ya zo sai ya warware dalla dalla, sai mutum ya ajiye zuciya. Shi kuma Imam Ali zai tashi ya ce masa ranka ya daɗe, ya tashi ya bashi waje, ya ma zama abun dole, ranka ya daɗe a shashanci ko. To shikenan, to mu koma mu maimaita. Ya ce mana naƙala Yahaya bin Atiq, nan Atiku ya sa, wancan kuma Aqiqu ko? To da yayi daidai, bambancin suna ne da ruwaya.
Naƙala Yahya bin Atik al-Kindi, mutumin Kindi danganansa kenan, kala sai ya ce haddasani abi, babana ya bani labari. Kala ya ce kuntu jalisan ma al-Abbas, wata rana ina zaune tare da Abbasu amma manzon Allah, shine Ibn Abi Abdul Muttalib, bi Makkata, a garin Makka. A gani ko bil masjidi, ana kusa da masjidil haram, qabala an yadhhara amr Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamun al'amarin manzon Allah ya bayyana a duniya kowa ya san shi. Faja'a shabun, al'amarin bai bayyana ba, balanta ne ma a ce wani ya gani ya musulunta. Dakan daga shi daga ake ko to da ma can suka yi da bayyana al'amarin manzon Allah, wane ne ya fara musulunta a cikin wanda suka musulunta a waje, yan waje, mutanen waje, da an yi dama dama. Amma fa aka yi all, kowa da kowa shine farkon musulunta. An lura? To daɗa wannan shine abin da ya shafi walle da suke da shi. Mu kuma abin alfahari a gare mu cewa mu iyayenmu ba sa sata, kuma ba a sata. In ka kai musu ma su ce a nan ba namu ba ne ba. Duk man kabas Allah ya hore musu. Sai ke cewa a abin nan abin yake cewa faja a shabun, sai wani matashi ya zo. Kun san wannan shabun din waye? Da na faɗa ko?
Imam Ali.
Faja a shabun, yawa, sallallahu alaihi wasallam. Fa nazara ila sama, sai kalli sama, hina halaqat, abin da ya shafi ashamsu, lokacin da rana ta karya. An gane karyawa ɗaya zawali. Sun mastaqbala al-ka'aba, sai ya dawo bayan ya kalli rana sai ya fuskanci Ka'aba. Fa qama, sai ya miƙe tsaye, ya salli, yana sallah. A gani ko? Fa ja'a gulamun, sai ga wani yaro ya zo. Fa qama an yaminihi, sai ya tsaya a ɓangaren hagun ɗinsa. Haka ne? A hagun ya tsaya? Ok, to na dama garadin kenan. Me yasa ba kuma magana ba kuma? Da haka za mu sha? To ina sani ne muku dan in ji kaga ne. Fa qama an yaminihi, sai ya tsaya a ɓangaren dama na wannan shabin din. Sai yake cewa a abin nan, sai yake cewa sun maja'a imra'atun, sai wata mata ita ma ta zo, fa qamat, ta tsaya khalfahuma, a bayan su. Faraka ashabu, wannan matashi sai ya ruku'u. Faraka algulamu, wannan yaro sai ya ruku'u, wal mar'atu, da ita matar. Sun marafa'a, sai ashabu din ya dago daga ruku'u. Farafa'a, su ma su biyu, da wannan yaro da wannan mata suka dago. Summa sajada, sai wannan ashabu din ya sujada. Fasajada, su ma su biyu sai suka yi sujuda, da yaro da mata. Fa qultu, sai na ce ya Abbas, ya Abbas, amrun azimun, na ga wani babban abu yau. Fa qala al Abbas, sai Abbas ya ce a ta'rifu hadha shabu, ko ka san wannan matashin ko waye? Fa qultu la, ya ce a ban gane ko waye ba. Fa qala hadha Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, ya ce wannan Muhammad ne dan Abdullah dan Abdul Muttalib, ibn akhi, dan dan uwana. Yace atadari man hadha al gulam, to ko ka san kuma wannan yaron ko waye? Shi ma ya ce la. Yace hadha Ali bin Abi Talib, wannan Ali dan Abi Talib kenan, ibn akhi, dan dan uwana. Atadari man hadhihi al mar'a, ko ka san wace ce wannan matar? Yace hadhihi Khadija bint Khuwailid, wannan Khadija kenan yar Khuwailidu. Sai yake cewa inna ibni aki hadha, ai hadha shabu kenan. Yace dan dan uwana wannan, ma'ana wannan saurayin, haddathani, ya bani labari cewa anna rabbahu, cewa ubangijinsa, rabbus samawati wal ardi, ubangijin sammai da ƙasai, amarahu bi hadha addini, ya umarce shi da wannan addini, wa huwa alaihi, wanda yake akai. Wala wallahi, kuma wallahi babu ma ala zaharil ardi, babu akan doron wannan ƙasa, al yawma, a wannan lokaci, ala hadha addini, wanda yake kan wannan addini, ghaira haula'i, in ba wannan mutum ukun ba, in ba wannan mutum ukun ba. Dawa? Muhammad, Aliyu, Fatima, Hassan, ai afwa na yi ƙari, Muhammad, Aliyu, sai da Khadijatul Kubra salamullahi alaiha ko. To baki ne ya saba. To dada sai ake ce mana ga nan ba nan ya kawo Muhammad bin Talha ash-Shafi'i, shine ya kawo a cikin littafin sa mai suna Al-Fusul al-Muhimma fi Ma'rifati Ahwalil A'imma, shafi na 34. Sai ce kuma wani kala Tabrisi, Tabrisi shi ma ya kawo, rahimahullah, Allah ya ji kansa, fi kitabihi, a littafinsa Ilamul Wara, sanar da talikai, bi a alamul huda, da jagororin abin da ya shafi shari'a. Dalikal mashhad, wannan mahallin shahid a tarihi na tarihi, al'azim, mai girma, aidan har wala yau. Ma'ana wannan wani mahallin shahid ne na tarihi mai girman gaske, wanda aka gaya mutane in mutum ya saba ana cewa wanda ya fara musulunta a cikin mutane sai a ce wane, a 'yan ƙananan yara wane, a cikin mata wai. Allura To kaga wannan al'amarin ai ya girma. Wata rana muna karatu da wani malamin mu, sai muka zo tambayar kabari ko wa idza mata al-abdu, yayin da bawa ya mutu, ja'ahu munkarin wa nakiri, munkarin da nakiri za su zo masa, ya sa alani izina tambayar sa, man rabbuka, wane ne ubangijinka, wa ma nabiyika, wane ne kuma annabinka, wa ma dinika, menene addininka? An lura har a zo kansa ce masa wai wane ne babanka? Wa suke cewa babansu? Ba ku haddace wa idza mata al ba? Ka ce za ku ci bugu a wajen mala'iku kenan. Ba ku san ba ku an ce ana tambaya, ai ana cewa wane ne babanku, bayan wa'annan da an kawo sai ka ce abuna Adamu alayhi salamu, ko sai a ce to kuma wace ce babanku? Sai ka ce ummuna Aishatu zaujin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka suka sa a jiki. Ka je wa idza mata al, in babu ka nemo qawaidi yanzu ka duba za ka gani, ummuna Aishatu zaujin nabi sallallahu alaihi wasallam. To lokacin ma tun ma ba batun istibsari, muna ma yan kananu da malamin ya karanta mana, sai na ce malam, ita Aisha mata waye? Sai aka ce mata manzon Allah ce Muhammad sallallahu alaihi. Hawwa kuma mata waye? Aka ce mata annabi Adam. Sai ce to da annabi Muhammad da annabi Adam wanne fi daraja? Jama'a, malam ya ce annabi Muhammad ya fi daraja. Na ce amma ya wakilce shi a nan.
Sai kuma a wurin uwa.
Ita kuma uwa ai ya kamata ita ma Hawwa ai mata kara, tunda ai bai kai annabi daraja ba, amma ya wakilce a kabari an tambaye ka ubanka ka ce annabi, amma kuma uwa sai a kakaba wata matar kuma.
Sai a ƙaƙaba.
Eh, shuru. Sai malamin namu ya yi shuru, ya ce to wannan magana babba ce. Na ce ko malam ya ce eh. Na ce to shi kenan, bari mu bata, amma dai ya kamata a nan gun kada kafirai su yi mana gori, kada kafirai su yi mana gori. Kaga in ne annabi Adam ya wakilci manzon Allah, to ita ma ummu na Hawwa'u, ita kuma in kace da Hawwa'u da ita ummu na Aisha wace tafi daraja tsakanin ku da Allah?
Ba haɗi ma. Ai ba haɗi ma.
Tsakani da Allah wanne fi daraja tsakanin ku da Allah fa? To shikenan, ni dai ba ruwa.
Ba haɗi ba haɗi ma.
To amma wai a kabari wai sai ka ce wai baban ka gata nan, baba kuma ko to dai male to Allah ma ya sa ba ma tambayar uwa da uba, ba ma uwa da uba a kabari. Daman dan dai dan kakaba ta ne ita ma ta shiga cikin kabarin. An lura?
Ka faɗe ta ba kawai.
To wannan dai kun ga karatu ne muke ko? To ya kamata a dinka riƙe ana lissafi. In duk abin da aka faɗa ka tsaya ka yi lissafi, sai ka ga to ya kaza kuma da kaza, ai ya kamata kaza ya zama kaza in kaza kaza ne ko? Yawwa, to shine. To saboda haka sai ya ce mana a menene ma muka tsaya inda muka sauka muka tafi wancan maganar? Yawwa, in ban da wa'annan yani wani kala Tabarsi mun yi ko, rahimahullah, fi kitabihi Ilamul Wara, yawwa, bi Alamul Huda, yake ce mana zalikal mashahid at-tarihi al-azim aidan, shine ya jawo muka sauka. Nace babban magana ce, tunda an ce wani ne wanda wani da wani suka fara, sai kaji an ce dan gaso ina sun yi shekaru ba ɗaya ba, shekara wajen 15. Imam Ali an haife shi kafin hijira da shekara 23. Manzo Allah shekara nawa yayi a Maka yana da awa aka yi hijira? 10 ko? Kaka Imam Ali yana dan shekara 13 aka fara ya manzon Allah wahayi kenan. Kun lura? Duk yana ɗan shekara 13 nan suna yin sallah kullum, tun da san da ya taso ina tun sallah bata waje ba a kansa ba, ya zama da jiya suna sallah tare da shi da sai da Khadija Kubra da Imam Ali. Ya shekara 13 suna yin sallah ba wanda ya sani. Sannan manzo Allah aka fara masa wahayi ma, in ma da wanda zai zo ya musulunta din da sauri, to sannan ne fa mai musulunta zai zo ya musulunta. Kaga kuma duk lokacin da sai dai Abi Talib da Abbas ɗin nan da sauran yan gidan manzon Allah sun yi imani da wannan addinin da yake, amma lokacin ba ta kalili bai kira su zo su yi ba. Amma Ali tunda abin nasu ne, sai da Zahra ai Khadija tunda abin nasu ne, su ukun nan su Allah ya fifita da wannan al'amari. Amma sai ya zama tana cewa aka zo aka ɗebi wasu abubuwa na daban aka dinga faɗa. To yanzu dai kaga mutum sai ya zama ya shiga taitayin sa ko? To sai yake ce mana al'amari ne babba a aidan har wala yau. Gaira anna ruwayat Tabarsi, sai dai ita ruwayat Tabarsi din ta ƙulu tana cewa wai anna hadha haditha, wannan waqi'an, bari mu ce waqi'a ita ko haditha wannan mai faruwa, shahadaha Aqiqu, shi Aqiqu din kaga sunan ma an canza ko, Alkindi, Aqiqul Kindi, Fi Mina, a Mina ne wajen aikin, fi mawsumil hajji, a lokacin aikin hajji. Wa anna Rasulullah, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kharaja min khaba'ihi, ya fito daga cikin abin da ya shafi a irin hema ɗin nan da ake summat ittaja nahwal bait, sai fuskanci wajen Baitul Haram. Fa salla, ya salla, fa salla Khadija, ay fa salla Ali ko khalfahu Ali, bayan fa salla khalfahu Ali wa Khadija, bayan sa da Ali da Khadija sai suka zo suka yi sallah. To jama'a, wannan shine karatu. Kuma a cikin nan gurin kun ji mun zagi wani? Mun zagi wata? Amma mun faɗi gaskiya? To dama haka Imam ne umarce mu ko? Yace kar ku zama masu zagi, amma ku zama masu cewa an yi kaza, an yi kaza, annabi ya ce kaza, wani ya ce kaza, an aikata kaza. Kaga yanzu haka muka faɗa. To idan mutum yana so ya ce kuma mun yi zagi ne, to sai ya faɗo aka zaga. Yanzu in tambaye ku ma'anar zagi da Hausa. Kun san ma'anar zagi da Hausa? Yanzu kamar misali, in na kalli a M Nasir ko in na ce masa duna, duna ne shi? Ta yanzu ya kalle ne ya ce min yalo. Eh, in yau Nasir ya kalle ne ya ce min yalo, yalo ne ni? Aha, to wannan abin fa shi ake nufi da zagi. Yanzu in aka ce madubin nan zagi yake yi, in ka duba yadda kake ganin ka ciki, ya yake mai da mutum? Sai ka wani haka kamar an gwantar da kai, a ce a wannan madubin zagi yake, ma'ana ya ce bayan da ka san ka ba haka kake. To idan ba mutum fa yana da ƙaramin, yanzu misali ko kaga wani mutum, kaga wani dan sanda ko a kan tsakiyar titi yana ba da hannu, sai ka ce masa ya shak hujjatul Islam, yaya?
Na zage shi.
Kaga ba haka yake ba. Idan kaga wani hujjatul Islam shi kuma da rawaninsa da komai, sai ka ce masa yalla bai cansa ka kame, yaya?
Ya da amma.
Kaga shi ma zagi ne ko? Idan kaga wani mutum talaka, kila ma gagatari ya tafi neman ya yake da suna faskare zai yi, sai ka ce masa ya Hajj, hajji bai Allah lura, ya Hajj, ya Hajj, Allah yaya? Daidai ne aka faɗa? Idan kaga wani Alhaji kuma ko a zaune ko a cikin motarsa, ka ce masa da Allah malam dala dan dako nake nema, zo ka ɗauka mana wannan kaya.
Ya kayan an raba kuma.
Ka amma wani ƙarfi ka ɗan da kuma ni wannan ni za ka je a ɗan dako? Eh, to me? Wata rana Malam Mukhtar Sahabi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya gaggauta kwato mana su. Yana taron mota a zai zo Zaria da Kaduna, sai ya tari wani irin yan private ɗin nan. Shu sai ya tsaya, ya ce masa Zaria, sai wai shi Alhaji ne a gan mota. Ka taɓa gani ana haya da irin wannan motar? Malam Mukhtar Sahabi ce ake yi da jirgin sama kuwa? Balan ne wata mota a gani. To kaga shi nan me ya ɗauka? Malam Mukhtar Sahabi ya zage shi saboda me? Ai shi ba yawwa.
Ya tare shi a wannan motar da ya
To jama'a, in a tsaya a kalli ma'anar zagi a Hausa shine ka gaya mutum abin da ba haka ba yake ba, ɗaukaka ce ko tawaya ce. To yanzu mutumin da ba shine halifan annabi, in ka ce masa halifan annabi, wa zagi sahabi?
A su suke zagin sun zage shi. Su ne.
Wanda ba halifan annabi ba sai aka ce halifan annabi.
An zage shi.
Wanda ya take riƙe rigar annabi kam ta hana shi fita daga gida, ko ta ci masa kwala, ko ya magana ce wai da Allah da gaske annabtan nan ni fa wallahi gani nake kawai da Allah da gaske annabi ne, da wadda tunda take bata taba saba masa ba, abin da ya faɗa ba faɗa ba. Aka kwato matsayin waccan aka ce ita ce ita kuma waccan da an iya binanta yana da yawo a network, ba a watsa shi kan sai da gari dan ba a isa ba, ba a isa a je sai da gari ta taɓa riƙe a wannan ɗin annabi ta hana shi bata, ko ta ce masa kaza, ko ta gaya masa wata wakan magana, ko kuma ma ta ce ta taɓa ce masa wani kana gane ina gaba da kai kuwa? Haka ba ta taɓa tambayar manzon Allah ita waccan ɗin, wai kana gane ina ma gaba da kai kuwa? Manzon Allah ce ina gane mana. To ta yaya? Ya ce ai ba kya ce mu Rasulullah, Muhammad kike ce mu. Ashe kana ganewa, ashe kana ganewa, amma da wallahi ka gama da ni. He kuma ce mata kuma in zaki rantsuwa ba ki rantsuwa da Allah, ya dai ce kin rantse da ubangijin Ka'aba, kina nufin Hubal da sauransu. Ya ce yanzu dama duk ka gane, amma dai ka gama. Sai da kai ta taba gaya manzo Allah haka.
To yanzu wannan aka bata matsayin Sayyida Khadija, dan Allah da Annabi, girmama ta ake ko zaginta? An ci mutuncinta. Kun gani ko? Ranar jin kunya sai a zo tana jin kunya. A ce ina matar manzon Allah wanda Allah ta'ala ya ce wa min ayati annaka laqalakum min anfasikum, anfasi nace, ba zan ce anfusi din ba, anfasikum, daga zababbunku, azwaja, muka zaba muku mace. Zababbun matan al'umma annabi Muhammad ita ce Sayyida Khadija da Kubra. Allah ya ce daga babbar aya da take nuna kai annabi mu ne, mun zaba maka zababbiya wanda digari kowa ita yake so, ta ki kowa, zaɓin kowa. Me ake cewa ba san kowa kin wanda yawa duk makiya sai daga zai ce ai ma tsohuwa ce. Oh, nan ma kin ce jiki ma ai tsohuwa ce dama, duk ƙarya ce, saboda ba su samu ba ne ba. An lura. To shine aka ga manzon Allah wannan magana, amma sai aka ce wai ga wata nan ita an tambaye manzon Allah ba ka fa so, sai ya faɗi wani suna ma na batsa, wai ita ya fa so. An lura, alhalin gaban ta ɗin kuma lokaci guda abin da yake karo sun kawo cewa wai ta ce ya manzo Allah ya faɗi sai da kare kullum kai sai ka dinga ta mana magana wata tsohuwa, Allah ya canza ma da yarinya wadda ta fita. Sai manzo Allah ya ce ba abin wadda ta kai ta ba, balle wadda ta fita. Ba a canza man da wadda ta kai ta ba, balle yawa. Kuma manzo Allah ya ɓata rai, sai da ya daɗe bai mata magana, sai da ya daɗe bai mata magana. A je a tuntuɓa a ji menene ake a manzon Allah ɗin nan yayi yaji na kwana nawa ma? A ɗaya mata kun san manzon Allah ya taɓa yaji da gida? Ya taɓa yaji? Me ya jawo? Yawwa, wulaƙanta Sayyida Khadija da wane ne menene. Yanzu lokacin manzon Allah ya taɓa, Sayyida Khadija ya taɓa mata yaji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma wannan gashi duk suna sakawa wa manzon Allah da ya ce zai tafi ya ba su hutu sai ya kwana 30, wata ɗaya ya ce musu zai iya dawo. Ran kwana 29 aka yi sa'a, wata mai 29 ne sai manzon Allah ya dawo. Sai ɗaya ta ce wai motsin wa nake ji ne? Wance gane mun hanya, wai motsi nake ji. Yau nawa ga wata? Kwana, jama'a, kwana 29 fa. Wannan batun muna islamiyya muke ji. Kwana 29 fa, amma wai ya dawo mai kwansu na dama. A'a, wance motsi nake yi, waye nake jin motsin sa? Gare mun hanya. Ita kuma ita ce mutumin ki ne. Yau nawa ga wata? Sai aka je kuma aka da aka ce mana wata ɗaya za a yi. Sai manzon Allah abin tausayi ya ce ba ku san wata yana kwana 29 ba? Ai wata ya kama yau wata ɗaya. Dan Allah jama'a ku dakata ku ji, inda iri na ne in ya ƙara daka wani yajin,
Baba ta gani.
Eh, ai da sai na dai idan da a Zariyar na je na zauna ne, ina na daka wani yajin in Lagos ko in zama na duk in kashe wayoyi na. Amma da yake annabi annabi ne, sai ya haƙura. Amma an ajiye mana darasi anan ko ba ajiye ba? Kaga ya gaskata mana ɗin tan ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in taqaitun, ya ku matan annabi, ba ku kai ɗaya daga cikin mata ba. Wannan anfasikum ɗin, in taqaitun, ko da ma kuna da takawa, ko da ma in taqaitun, ko da ma kuna takawa.
Ba su da shi.
Fala takada ana bil qawli, ku daina wani cika baki kuna wani gwalangwaso gaban annabi, ba fa zai gan ku sama da ita ba. Gana ma ki miƙe zagin da kike. Ba dan ba da na faɗi wata shikenan. Sai ce wala takada ana bil qawli, kuma daina wani gwalangwaso kuna wai ku dole sai kun rufe Sayyida Khadija, wai a cire ta a zuciyar manzon Allah. La la ina wa qulna qawlan ma'rufa, kowa ya faɗi daidai da shi. Yawwa, a yanda kike.
Tabarrujal jahiliyyatul ula ko lule, duk wanda ka faɗa yayi ko. To an taɓa sai da irin wannan gyaran ko ta nan haka ba zan faɗi ɗaya magana ba. Mun gama da shi ko. To saboda haka akwai abubuwa da ya faru a cikin tarihi wanda mu muna godiya ga Allah madaukakin sarki. Yawa bayan Allah ya gama faɗin wannan magana shine sai ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum. Me yasa aka gaya wannan matan wannan? Allah yana so ne ya wanke ku, ya ebe muku datti, ya ku ahlal baiti. Ba a taɓa gaya baba ku haka ba, ba a taɓa cewa da sai da gare shi haka ba. Yana so ya gwada ku fa daban ne. Amma sai aka ce wani su ma sun shiga ciki. To inda suna fasara aya yadda take, da wata an yi ina zan wani in yaji wannan zai ce to mun dai ana fasara ayan nan gashi, amma wannan abin da ya faɗa fa yayi kama da gaskiya, yayi kama. Kaga ba gaskiya bace, amma dai ya dan yi kama ko, saboda ya ji tsarin ya to wani kuma ya ce ya sa muka ji a daina sauraro, ka ji karatu an to da hirimi rimi kaman gaske. To in ba gaske ba ne kai sai ka nemo naka na gaske ko, tun da ka ci gaske ba ka gane gaskiya. Allura to wannan alal akalla kun ga mun kawo ne abin da yasa ita sai da kare dole ne mu tsami wannan abun dangane da ita. Dan menene an zalunce ta, kuma wa'inda aka ba wa matsayin nata kuma ba kalar kayan ba ne ba. An lura kazaran ba kalar yadin ba ne. To saboda haka dole ne mu ce na uwanmu ne aka sata, a je can a nemo mai wannan nata din. Amma duk abin da muka san an kwata na babu mu zai mun faɗa mun ce to gashi gashi gashi, alabashi sai kuma ka je ka nemo kai na takan da kake karewa ko nakan da kake karewa. Amma dai lalle mun san kayan sata ne. Wai an ce mana menene mahaukaciya da ta gaza ne ya ta ce ma ta san arina ko. To ka san rinin da suke su suna iya canza mai ruwaya su ce wani ne ya rawaito. In an ga dama ma wannan magana gaba ɗaya ana cewa Imam Ali ne ya faɗa, ko su ce sai da Zahara ce ta faɗa, wane ne farkon musulunta ba Ali ba, wance ce annabi ya fi so ba sai da Khadija ba. In an ga dama sai a kawo ruwaya wajen Ahlul Bait wajen a rikita mana hancin zare. Mun kuma mun san Ahlul Bait ba sa ƙarya, suna faɗan magana ne abin nan ma yantiquna anil hawa in hu illa wahayin yuha. To jama'a ina jin nan za mu yada zango da cewa mun gode ya Allah da ya saka mu cikin jirgin sai da Khadija da Kubra, kuma manzon Allah ya zama yana kulawa da mu a koda yaushe. Allah ta'ala ya ƙara himma, ya ƙara yalwata arziki, ya buɗo hanyoyin nema, ya azurta ku da kiwon kaji da su awaki har da su shanu da buɗe shaguna da saƙe-saƙe da injin saƙa da nawaye, duk abubuwan da ake buƙata dan daraja sai da Khadija Kubra. Allah ta'ala ya waye ku da su ku azurta, saboda babban burin da kuke da shi na san farantawa sai da Khadija Kubra. Ni ma ya raba ni ma dan azurta ni, alhamdulillah mu ma dan samu mun kaɗan daddafawa daraja sai da Khadija Kubra. To kuma sai abin da ya shafi munna da ake taiwa juna ko har ma wanda yake bai san ma harka ba za ga an tare ka ya ce barka, ashe idan ta mari shegiyar can ta yawwa mari ɗaya, yawwa mari ɗaya irin dan kwalin da ya faɗi in tana sa dan kwali ko. To saboda haka kaga wannan al'amari na Allah madaukakin sarki shi ma ba karamin nasara ba ne ba. Kafin Iran ta kai harin nan, kun ga ita Isra'ila ta kawo hari kan wasu bayin Allah, ta kawo hari zuwa wasu bayin Allah sojoji waɗanda ta hanyar su sako yake zuwa Gaza, yake zuwa wajen Hezbollah, wannan ofis ɗin sai suka kawo hari suka shahadantar da wasu adadin janarori na Iran. To shi Iran ta ce za ta rama. Da can da aka shahadantar da abin nan a Qasim Sulaimani tare da wane ne al-Muhandis na Iraki ɗin nan, sai Iran ta ce za ta rama, amma sai ta gama bincike, saboda wancan kaga a dafa ne ba gane daga ina ne ba, sai ta yi bincike. Akwai wani malami a nan garin ya ce shi in dai Iran ta ce wai za ta mai da martani, in dai Iran ta iya mai da martani, ya ce wai shi dan zina ne. Wani malami ne a nan garin, wai wallahi bata isa ba ta iya maiwa ba. Yana nan babban malami ne ya faɗa, ba zan faɗi sunansa ba saboda ƙila ko zai gyara. To haka da ta kai wannan karin harin ma sai Iran aka ce za a mai da martani, to sun fara batu, ta sa rana da lokaci da adadin jiragen da za ta tura. Ƙarshe har ranar har ta zo ta ce yanzu saura awa 48, kwana nawa kenan? Biyu za ta kai hari. Har ranar ta zo ta ce to nan da minti 45 makamunmu da muka tura Isra'ila kowanne zai sauka, kowanne kuma wannan mun tura guri kaza, wancan zai je guri kaza, wancan zai je guri kaza, duk guraren suka lissafa. Saboda me? An ba su nama in za su kare su kare.
Amma ko ɗaya ba su kare ba. An lura? Ko ɗaya ba su kare ba. Su kuma jiya suka ce wa Allah ya isa, ba su yafe ba. Ai Allah ya isa sun bawa Allah, Allah ya rama musu. Me za ka sa da in mutum ya ce Allah ya isa ya ruga?
An fi ƙarfin shi.
An fi ƙarfinsa? To da ya sha kona sai ya samu wani ɗan dutse. Baka sani bai biyo ka ta baya. Wur he ka haka. In ka waya zai. In ya wurgo ya san baka gani ba, amma yana wurgowa ya ga haka, baka wayo ba, zai bari ka wayo?
Ina.
To wai je sai ga ta tsumu tsumu sun tura wai aje a kai hari Iran. Sai ga yan jiragen su ƙwaya takwas an kakkaɓo su. An lura? To yanzu sun ƙara tsokana ko ba su ƙara ba? To akwai magana gaba. Eh, akwai magana gaba. Eh, akwai sauran tsalle kuma daman roƙon Allah muke, Allah ya saka a daina. Akwai wani malami da yake shiri a gidan rediyon nan, Allah ya ƙara masa, Malam Abdulkadir ne yake ya kasai haka ake ji masa ko yana nan yana yin eh. To shekaran jiya ran da aka yi harin ne yayi shirinsa a gidan rediyo ya gama, sai wannan mai fashin bakin nan, mai sunansa, bashi an bashi. To ya san shine program ɗin sai ya ki tafiya, ya ce sai bashi an bashi ya zo ya yi fashin baki ya ji. Da ya zo ya gama fashin baki akan abin da ya faru, har a ciki yake cewa yanzu dai ko a yadda ko ka a yadda, ko a bi ko ka a bi, Iran ita ce super power a duniya. Kuma sannan har wala Iran ya tabbata, Iran ya daɗe da sani ma tana da makamin nukiliya, amma ke kirarin makama shi za a yi a kama shi, kaga alamar ya kai. To abin ban mamaki, shi wannan malamin da ya tsaya ce dama haka nake so in ji, ya ce na tsaya ne in ji a fashin baki, Allah Allah nake kar. To Allah ya ƙara wa musulunci nasara. Idan Allah ta'ala ya ɗaukaka musulunci, hatta wannan talaucin Isra'ila tana karewa, wannan talaucin ma na Najeriya an daina. Talaucin na Najeriya da gaji kunci ba dare ba rana, ita kwa mutuwa na mun dole ne sai an mutu. Mutuwa ba sai an mutu, kuma kowa da ranarsa, kuma in ta zo ba fashi za a tafi. Amma akan me ya kamata ka mutu shine. To Allah ya mana shaida muna tare da Iran, muna tare da iyalan gidan manzon Allah. Duk inda mutuwa ta riske mu, shugaban mu Ali dan Abi Talib a raye a yanzu a duniya, shugaban mu sahibul asar wa zaman arwahuna lahu fida, qa'id din mu Sayyid Ali Khamenei, jagoran mu Sayyid Ibrahim al-Zakzaki. Ko yanzu na fita mutuwa ta same ni a ƙarƙashin haka na tafi, ku yi mini shaida, Allah ya mini shaida, mala'iku su yi mana shaida, kuma mu kasance mu dukan mu cikin wannan, sai mu ci gaba kuma da yin addu'o'i ta ko ta ina, saboda Allah ta'ala ya ba da nasara. Allah ya ji da mu alheri kuma wannan daren mu ji, tunda dai ba su daddare ba ko, to bari mu ji da daddare ya za a yi. Lura ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad, Muhammad sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. To insha Allah bari mu ba ku waje, na san za a ci gaba da. Okay, ina littafin yake? Muna abuwa. Eh, awa akwai tambaya? Eh, yawwa, akwai Na'am.
Kawo shi.
Amfasi na je ba zaɓaɓɓun ku ba shine anfasikum, shine anfasikum zaɓaɓɓu. An lura, anfasi wanda yake zaɓaɓɓen zaɓaɓɓe. In aka ce wannan zaɓaɓɓun abubuwa ne, anfasi shai shine wanda ya fi kowanne a cikin zaɓaɓɓun kuma. Kamar manzon Allah anfasul anbiya ne, anfasul rusul ne. Sai da Zahara a cikin gayyin mata da aka ita ce anfas. An lura? To sai da Khadijatul Kubra anfas ce a matan zamaninta, ba irinta. Manzon Allah ya zaɓa masa ita. Tun nan kafiran Quraysha suka ce to wannan mutumin ba ƙaramin tagomashi Allah ya masa ba. An lura? Yawwa, to shine abin da ake taɗi. Amma anfusikum ake cewa, an khalaqa lakum min anfusikum, daga cikin ku. Sai da kai ba ƴan uwan manzon Allah ba ce, to shi din ma yayi. An lura? Fa in faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ko ta'alu nadu abna ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa wa anfusina, ko ka ce wa anfasina wa anfasina. Shi ma Imam Ali shine zababbe a albayt, a gidan zababban mu, shi ma duk ana kawo wannan a ciki. Kun lura? Yawwa, to shine insha Allah bari mu ziyara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alayki ya ummal mu'minin. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimata az-Zahra, sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. السلام عليك يا من أنفق مالها في نصرة سيد الأنبياء ونصرره ما استطاعت ودافع عنه الأعداء. السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغها السلام من الله الجليل. فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل. والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. To sai Allah ya kai mu satin sama insha Allah. Madalla, Allah ya sa satin sama ya mun yi walima baje wa Isra'ila insha Allah. Yawwa, malamarin mu buga ko da me a nan kan ne banna yabi
Ba ba ba.
ko ma ba da kata bace wannan ne nake lalima.